ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka ya karɓi wannan ibada na sallar maghrib da muka gudanar, ya sanya shi fi mizani hasanatina yawma nalqahu fi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
Amin.
A yau 30 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Disamba shekara ta 2021 bayan miladin Masihi alaihi wa ala jami'in anbiya'i afdalus salati wa atammu taslim. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi, Sharhul Qawa'id al-Hisan fi Tafsir al-Qur'an al-Karim, wanda al'allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di ya wallafa. A darasi da ya gabata mun kammala bayani akan ƙa'ida ta 29, wacce take bayani akan cewa ulumul Qur'an yana da nau'o'i daban-daban, wanda daga cikin nau'o'i da suke da shi malam ya mana manya-manyan jigo daga cikin ulumul Qur'an a matsayin wani kwatance ko misali na wani ɓangare daga cikin nau'o'i na ulumul Qur'an, da yadda ya mana bayani akan tauhidin lahi, cewa shine a'zamu wa ajallu ulumul Qur'an. Yayi dan bayani a taƙaice kan bi tafsiri ya san sifofin Allah, asma'ullahi wa sifatihi, irin dalalar da suke ɗauke da shi. Sannan ya kawo mana bayani akan sanin girman annabawa da sifofinsu da irin saƙo da suke ɗauke da shi. Ya yi bayani akan alƙiyama, wanda duk sun shafi ɓangare na aƙida, cewa daga cikin ilimi na ulumul Qur'an mai tafsiri ya san bayani da Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar da adilla, hujjoji da uslubi, salo da aka bi wajen tabbatar da al'amari na tashin alkiyama, musamman ga waɗanda suke inkari. Sannan ya kawo ɓangare har wayo cewa nau'i ne mai girma na ulumul Qur'an shine janibin al'amru wan nahy, wato ahkam. Ya ɗauki ɓangaren ahkam ya buga mana misali da shi a taƙaice. A yau za mu shiga ƙa'ida ta 30, wadda ƙa'ida take cewa arkanul iman bil asma'il husna thalatha. Arkanul iman bil asma'il husna thalatha: imanuna bil ism, wa bima dalla alayhi min al ma'na, wa bima ta'allaqa bihi min al athar. Shi kansa wannan zai ƙara nuna maka girma na ɓangaren janibin tauhidi da ma ya ce shi ne a'la wa ajal, mafi girman nau'i na ilimin Alƙur'ani. Ma da ya ce shi ne sanin tauhidin Allah, yadda za ka kaɗaita Allah, ma'ana sanin aqaid. Wadda a farko ya yi magana akan asma'ullahi wa sifat, dalalarsu. Sannan zai magana akan har wa yau a ƙa'ida ta 19 ya sake magana akan asma'ullahi wa sifati, cewa idan suka zo a ƙarshen su ayoyi.
Suke kare da sunayen Allah suna da tsananin, wa'annan kalmomin da suke karewa suna da tsananin ta'alluki da hukunci ko bayanin da ake na wannan aya. Mun yi wannan ka'idar a ka'ida ta 19. A nan bai sake dawo da bayani akan ne asma'ullahi wa sifati, sai ce arkanul iman, rukunai na imani da asma'ullahi wa sifati. Dama kamar yadda kuka sani, annabawan Allah sun yi da'awa ne zuwa ga abubuwa guda uku, ko da'awar su kai ya tarakkaz yana ƙunshi da abubuwa guda uku. Abu na farko shine kira zuwa ga Allah. Kira zuwa ga Allah nan shine ya ƙunshi sanin Allah. Mafi ɗariƙa na sanin Allah shine ka san Allah da sunayensa, sannan ka san Allah da sifofinsa. Sifofin nan zatiya ko fi'liya suna da cikin mafi girman hanyoyi na sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan annabawa sun kira zuwa ga wannan. Don wanda ya san Allah, ya san zatin Allah, ma'ana yadda Allah ya sifanta kansa ko ya kiraye kansa da sunaye da suke nuna akan kamala da cika da buwaya da izza da kai kololuwa wajen kamala. Sannan kuma ya kalli sifofin da suke zuwa, wanda a kowace sifa za a ga ma'anarta daban da wancan sifa, kuma duk suna ne, duk sifofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zai ƙara nuna maka irin buwaya da kamala da cika da batsewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda baya buƙatar wani, baya buƙatar kuma komai. Mu izzan mu, idan aka ce dan adam na da izza, za ka sami izzan dan adam cike yake da ne so tari ko dai jiji da kai da girman kai, ko kuma ɗauke yake da zalunci. Idan mutum Allah ya sa Allah ya bashi abin duniya, to mafi yawa za ka same su suna wulaƙanta bayan Allah, suna nuna isa, suna taka wanda suke so, ‘ya'yansu masu taka wanda suke so. Kaga wannan ba izza ba ce, izzan amma babu kamala ce. Shi ko izzan Ubangiji cike yake da kamala. Shi sa su tare a Qur'ani sai ka je yana tuke aya da cewa azizun mai Hakim, yana yawan cike aya da azizun Hakim. Tuke aya da wannan azizun Hakim yana nuna maka cewa izza na Ubangiji ba irin izza ne na ɗan adam ba ne. Izza ce wacce take cike da hikima, cike da tausayi, cike da darajar ta bayansa, duk da kuma wadatuwarsa daga gare su. Da haka wannan ka'idar tana son ta nuna mana cewa asma'ullahi husna akwai bangarori guda uku a shi wanda ya kamata duk mai karantawa ya kula. Na farko, ya fahimci dalalatul ismi din, sunan kankin kansa mai suna ne nawa, wani irin kyau sunan ke ɗauke da shi. Yasa asma'ullahi kulluha ne husna, sunayen Allah gaba ɗayansu kyawawa ne. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, wa bima dalla alaihi min al-ma'na, musan abin da ma'anar sunan take ɗauke da shi na sifa. Idan aka ce al-azizu, yana ɗauke da sifar ne izza, ko ma'anarsa ko izzatin, ma'abocin ne ɗaukaka da cika. Idan aka ce ar-rahmanu, yana ɗauke da mai ma'anar ne ar-rahma, ko kenan yana ɗauke da sifatul rahma. Kaga ka san sunan cewa ar-rahmanu ismun ne, alamun ne zuwa lillahi, ko sannan kuma a cikin ar-rahman din ka fahimci cewa lafazin ar-rahman yana ɗauke da sifa na ne ar-rahma. Sifatul rahma ɗin nan har yau dilala ce ga sifatu ne zatiyya na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai ɓangare da uku wanda shine cikon rukuni na asma'ullahi husna, wa bima ta'allaqa bihi min al-athar. Sannan da abubuwan da Suka rataya da sunayen na tasirin su ga halittu. Idan muka ɗauki sifatul aziz, a muka ɗauki ismul aziz, ko muka kaga suna ne, alamun ne alami ala zatillah. Ɓangaren farko kenan, rukunin awwal wa huwa ism. Sannan ɓangaren na biyu shine dalalatul ma'ana, me ma'anarsa? Tufidul izza, ko izza na sifatu menene? Zatiya lillah. Abu na uku shine menene izza ke ƙunshi da shi, shine ɓangare na uku. Al-aziz, mabuwayi, cikin buwayar sani ya halicci mutane yadda ya ga dama. Ya halicce mu gaba ɗaya ɗan adam shakalin mu ɗaya, amma kalan mu daban. Za ka samu wannan baki, wannan mai fari, amma duk irin ɗan adam ne, ko ba haka ba ne? Wannan izza ne na Ubangiji, nuna isa. Sannan yayi wani dogo, yayi wani mai gajere, yayi wani wada, amma duk bai fita a nawa sifa nawa sima na ɗan adam ba. Wani mai ƙiba, wani ramamme, duk irin abincin da zai ci da daɗin da zai samu haka yake shi ma ba mai ƙiba ba ne. Ana fahimta? Cikin izzan Ubangiji ya halicci sammai da ƙasai, ga su nan muna kallo, duk irin bincike da za mu yi da duk wani abu da za mu sa na hangen nisa, ba mu isa mu iya cewa ga lokacin da muka gano wani wajen da aka sa fila ɗaya ne yake wannan saman ba. Har yanzu dai ba binciken da ya tabbatar da wani, ko akwai? Wannan na nuna maka izza da buwaya. To ya aka yi wannan iya faɗin duniyar nan da ake gani, iya sama, iya inda za ka je haka yake, babu wani fila da aka iya gano wanda ke tokare shi ko ke riƙe shi? Me ya hana shi faruwa? Wanda bayan da za a yi rumfa faɗin ɗan tukwane ba tare da an same wani fila, wani turake da ke riƙe da shi ba, ko ba haka ba ne? Kai, ba faɗin ɗan tukwane ba, faɗin Nurul Islam da markazin nan gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? Ba tare da an sa wani abu da ke riƙe da shi ba zai taɓa yiwu ba. Idan ma baka sa fila na tsakiya ba, ka sa abin nan amudi na tsakiya ba, sai ka sa rodi rodi ta ɓangarori, ko ba haka ba ne? Wanda za su riƙe abu. To shin wani ne hana wannan saman faɗuwa? Sifatul izza, isa, cikakken isa, asa na isa. Wai ya za a yi kai ka tashi ka ce ga abin da kake so, ka matsa ka bi hanya sai ka yi abu, idan kuma al'aziz bai ga dama ba, ka kasa samu, ka kasa iya wannan abu? Duk wannan asar ne min izza. Daga cikin mafi bayyanar asar na izzan Ubangiji da isarsa shine sai ka ga mutumin da yake mai rauni, ya kai rauni, matuƙar rauni, sai Allah ya dora shi akan wanda ake ji da shi, ana ganin ya taka kowa, amma sai a turo mai ɗan wani ɗan ƙaramin alhaki da ya rena, sai ya zo kuma ya tsone masa ido, ya karya shi. Wannan duk asar ne na izzar Ubangiji. A lokacin da kake kuntata wa mutum, kake nuna ba yadda za a iya taɓa more rayuwa, ba yadda za a iya taɓa samun kaza, sai kawai a ƙarshe kana ganin ka gama rufe hanyoyi gaba ɗaya, dare ɗaya suka ga Allah buɗe masa wani hanya can kuma, kai iya ƙoƙari ka toshe hanyar ya gagara. Duk izza ce wannan. Shine wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Da dubi Yusuf alaihi salam, yadda aka yi masa, an yi kaza, an yi kaza, aka ɗauke shi aka jefa cikin rijiya. Ana ganin an gama saboda tsananin zurfin rijiya. Sannan ga baƙin duhu da rijiyar ke da shi, don rijiya ce wacce take mahjura, ma'ana irin ƙaurataccen rijiyar nan ba a cika amfani da shi ba, tsoron sa ma ake, ba a san, ana ganin akwai miyagun abubuwa, macizai da sauransu. Kusa irin wannan rijiya haka suke kasancewa.
Da haka ana ganin an gama da Annabi Yusuf, amma kuma sai Allah ya bashi inaya a ciki. Shi yasa da Allah ya gama ba da kisa sai ce wallahu ghalibun ala amrihi walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Waɗannan idan lokacin da mai tafsiri yake tafsiri, ana son sanda zai fassara sunayen Allah ya kalli wannan janibi guda uku. Ya kalli sunan a matsayinsa da suna, sannan ya kalli cewa sunan na ɗauke da ne sifa, sannan ya fahimci cewa sunan kuma yana ɗauke da asa muta'alliqa wanda suke taimaka. Wannan shine tsantsan fahimtar sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk Allah ya hore masa irin wannan ilimin, za ka same shi gaya wajen girmama Allah, kuma yi kai ƙarshe wajen natsuwa. To da ya san Allah da sunansa, duk sanda ya ga Al-Aziz, wayayye, daga dole zai shiga taitayinsa. Sannan ya san cewa ya sifanta da buwayen komai da kowa, ba wanda ya isa ya ci nasara a kansa. Shi ne wanda ke ba wa taimako a lokacin da kowa suka yanke maka, sai shi ya baka. Shi ne wanda za ka ɓata masa ka yi abin da baya so, amma kuma ka dawo ka roƙa ya baka. Shi ne wanda za ka shiga musiba da tsanani mai tsanani, alhali ba kana cikin waɗanda suke saba masa, ba su a masa biyayya, amma ba zai ce wannan ba nawa ba ne. Tun da dai ka dawo ka tabbatar da cewa ba wanda zai tsane ka da wannan musibar sai shi, zai baka mafita. Ba kwa ganin mushrikai da suka kai ƙarshe wajen ɗagawa da nuna ƙiyayya da yadda suka wulakantar da annabawan Allah, wanda ya kamata a ɗauki ne fansa a kansu, amma lokacin da za su shiga kunci da tsanani, to hanyar toshe musu, gumakan duk su ɓace musu, sukan koma wajen Allah ne. Idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'uhu illa man tad'una illa iyyah. Idza massakum ad-durru fil bahr, idan tsanani da kunci ya same ku cikin teku, dalla man tad'u, duk waɗanda suke bauta musu sai su ɓace. A lokacin gaba ɗaya gumakansu duk suka ɓace a kwakwalensu, ba wanda suke tuna wanda ya halicce su, sai su koma gaya na kai komowa. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina kaji. Ba ku mushrik ba, musulmai ake magana ba, da mushrikai. Idan suka hau manya-manyan jirage akan teku, da'u Allah, sai su dinga roƙon Allah lokacin da jirgi ke ƙoƙarin juya da su, guguwan da tsananin igiyar ruwa da sauran, sai ka suna ce da'u Allah, inji Allah ya ce mukhlisina, suna masu tsananin miƙa wuya da tsantsan da tsarkake ibada ga Allah, tsarkake addu'a ga Allah shi kaɗai. Da haka shi sa Allah ke karɓan addu'arsu, saboda sun tsarkake addu'a, sun yaƙini cewa babu wani mai tsiratarwa sai shi. Amma tun da zuciyarsu akwai burbushi na ɓata da kuma ƙin bin Allah, suna ana tsane su daga sai su koma kafircinsu. Sai Allah ya ƙyale su cikin ɗimuwarsu. Da haka duk sanda kake fassara sunan Allah, ana son ka kalli waɗannan abubuwan guda ɓangaren guda uku. Ka kalli suna a matsayinsa na suna, sannan ka kalli ne su a matsayinsa a matsayin na ne sifa, sannan irin tasiri da yake da shi cikin halitta. Kenan wannan na nuna mana wanda yake son izza, yana son ɗaukaka a duniya, yana son a ce shi ya isa a duniya, to ya bi wa? Ya bi wanda ke ba da wannan izza, tunda shi ne mutlaqul izza. Na farko sunansa ne izza, izzar da ake neman nashi sunansa ne. Na biyu sifarsa ne. Sannan cikin izzarsa ne ya rataye da dukkan wani da kaga yake nuna jiji da kai a duniya ko wani abu, cikin izzan Ubangiji yake. Wani ɗan kaɗan ne daga cikin buwaya Allah ya bashi. Da haka idan aka ce a Ar-Rahman, haka ne shi ma ya ƙunshi sifa na rahma.
Sannan akwai asar muta'alliqat, asarun wannan rahma. Daga cikin asarun rahma shine abin zai baka mamaki, abin da muka faɗi yanzu. Mutumin da zai saba wa Allah, ya ƙi jin maganan Allah, ya butulcewa Allah, ya kafircewa Allah, ya abin da Allah ya tsananin ƙiyayya da ƙi na shirka, amma sai koma zuwa ga Allah, Allah ya ƙyale shi, tsiratar da shi. Wannan asar ne daga cikin asar ɗin ne rahmar Ubangiji wanda wasu a kulli shi. Kafiri sai Allah ya bashi dukiya mai ɗumbin yawa, kai kuma bai baka ba, cikin rahmar Ubangiji ne. Kar ka ɗauka cewa baya son ka. Babu wani abu a doron duniya wanda ke bin Allah ko bai bin Allah, mugu ne ko wanda yake ba mugu ba, ce yana a cikin mai arzikin cikin rahmar Ubangiji, a ƙarƙashin rahmar yake rayuwa. Duk irin mugancinsa, ƙarƙashin rahmarwa Allah subhanahu wa ta'ala yake rayuwa. Wannan dama da muke da shi na bincike kala-kala a sararin samaniya da bincike daban-daban a ƙarƙashin ƙasa da gano abubuwa kala-kala na ma'adanai da sauransu, duk wannan asarun ne min asari rahmatillah. Shi yasa Allah ya fanzur ila athari rahmatillah kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Duk cikin tasiri ne da asar na rahmar Ubangiji. To ba a son ka karanta sunan Allah kawai ka ce ka haddace sunansa Ar-Rahman, ba ka san irin wannan tasirin ba. Ka san cewa idan kana neman a tausaya maka, to ga cikakken mai tausayawa shine Allah. Ka juya zuwa gare shi, zai tausaya maka, zai baka dukkan abin da kake so. Wa hadhihi alqa'idatu al'azima khassatun bi asma'ir rabb. Wannan ka'idar mai girma in ji malam ta keɓanta ne ga sunayen Ubangiji kawai. Shine zai sunan zai zo ya nuna kansa kuma ya nuna sifa, sannan kuma da asa. Wa fil Qur'ani min al-asma'i al-husna ma yunayyifu an 80 isma. Cikin Alqur'ani mai girma Allah ya ambaci sunaye nashi wajen sama da 80 a cikin Alqur'ani kawai, banda wanda suka cikin me cikin hadisai ingantattu, sawa'un mutawatirai ne ko ahad. Ana fahimta? Kawai cikin Alƙur'ani akwai sunaye da suka kai wajen ne wajen 80 da wani abu. Kurdirat fi ayatin muta'addida, an maimaita su a ayoyi daban-daban. Idan ku maimaita su ne ko ba suna da ɗumbin yawa. A Ƙur'ani gaba ɗaya ba kalmomin da aka fi yawan maimaita su irin sunayen Allah. Gaba ɗayan Ƙur'ani su suka fi kowanne yawa. Bi hasbi ma yunasibu al-maqam, kuma abin da zai baka mamaki zai sanya ka ka ruɗe wani lokaci, amma ruɗewa da tsananin mamaki shine zaka ga kowace jumla tana zuwa inda ta dace, kowace suna. Inda za ka ɗauke wannan sunan a nan ka kawo wata sunan na Allah ba, to ba zai dace da wannan wajen da aka kawo wancan sunan ba. Mun buga misali sanda muke karanta wancan dalalin asma'ul lahi husna. Misali, mun faɗi wani balaraban ƙauye yana jin wani na karatun Alƙur'ani yana wucewa, sai je ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Ya ji shekaranta ka sai ce kai, amma ko wannan ba Alƙur'ani ka karanta. Ya ce ya zan ce ma ina karanta Ƙur'ani ka ce min na ba Ƙur'ani na karanta. Ya ce wannan shi ne magana Allah na Allah da kake magana a gaskiya wannan hasha lillah an yakuna, hasha an yakuna hadha kalamullah. Bai taɓa yiwuwa a ce wannan shine maganar Allah. Saboda balaraba yana da me gogewa na fahimtar yare, ba ɗan birni ba ne irin mu yan bariki yan Kaduna da kwashe-kwashe na gane. Wato Ba ƙauye ne wanda ya san Hausa da ma'ana yaransa Larabci hakikanin sani. Da ka yana jin abin sai ji akwai gwaranci a ciki sosai. Amma Ghafurur Rahim ba suna Allah ba ne? To amma bai ba da abin da ake so ba a wajen. Ya ƙara mai ta ce wannan ba Qur'ani ba ne. Wasariqatu, kuma a ce shi yayi wannan magana kuma ya ce Ghafurur Rahim, saboda shi yana bin ma'anar ayar. Aka ce barawo da barauniya idan kuka kama su fa kawai ya kuma jaza'an bima kasaba, wannan shine sakamakon abin da ne suka aikata, nakalan min Allah, wannan hukuma ce daga Allah. Sannan sai a ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Shi ko gafara a larabci shine ka ɓoye abu ka rufe shi, rahimun kuma ka ji kai ka yafi. Idan har ya ɓoye abu ya ji kai ya yafi, ta ya zai yanke hannu? An gane? Ta ya za a yanke hannu wanda aka ce an gafarta, Allah ne gafara ne? Idan har ghafara wa rahima, to fa kaifa ne yaqta'u al-yad? Amma da ya ce wallahu azizun Hakim, sai ya ce azza fa qata, ya nuna buwayarsa da isansa ya yanke hannu, ya sa aka yanke hannu. Hakimin kuma yankan da aka yi ba na zalunci ba ne, don izzan Ubangiji ba izza ba ne ɗan adam. Ma'ana ba a yanke wannan ɗan adam ɗin hannu saboda tsananin ne ƙiyayya ko don zalunci ba, an yanke masa ne bisa hikima da rahma da tausayawa rayuwarsa da kuma kallon al'umma kar su zama ana firgitar da su, ana ɗebe musu dukiya ba tare da ne da haƙƙi ba. Ana fahimta? Da aka shi yanke hannun da Allah ya wannan akwai ne hikmatun fiha. Daga cikin hikiman kare shi, shi ɓarawo ko ita ɓarauniya, awwala kare ta daga abubuwa guda. Abu na farko, kare ta daga sake komawa zuwa ga wannan irin aiki. Za ta yi ƙoƙarin kiyayewa, daga nan za ta san girma da matsayi na haƙƙin wasu, ba za ta yi saurin sa ko ya saurin ɗora hannun sai ne ya taɓa ba. Sannan hikima na biyu, wannan haddi da aka yanke masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake shi daga wannan laifi ne, saboda wannan haddi da aka ne aka tsayar masa, zai zo ran tashin alkiyama baya ɗauke da haƙƙin me da haƙƙin wasu a kansa. Sakamakon ya zo ranar da dukiyan ka tara duk duniya naka ne, a ce kai kaɗai ka ce za ka yi fansa a ranar, ba za ta yiwu ba. Sai Allah ya baka dama da abu mai sauƙi a nan. Sannan ciki har yau an kare al'umma daga ne yawan samun sace-sace da ɗauke-ɗauke a cikinsu, wanda zaman al'umma cikin natsuwa shi yake ba su damar su ne su bauta Allah kamar yadda ya kamata. Mun ga azza ne fa qata'a, summa ne hakama fi qat'ihi subhanahu. Bihasbi ma yunasibu al-maqam, gwargwadon yadda matsayin yake, kama taqaddama ba'd al-isharat ilayha, yana nufin ka'idojin da suka gabata. Imam al-Uthaymin sai ta'liqi yake ce nahnu dhakarna fi al-qawa'id al-musla ma tatabba'nahu fi al-Qur'an mimma yazidu ala 81 isma. Yace mun ambaci abin da muka bibiya. Malamin sa a nan ya ce sunayen Allah a Qur'ani sun haura, wanda suka cikin Qur'ani sun kai wajen 80 da wani abu, bai faɗi nawa ne wannan abu. Shi kuma ɗalibinsa a Sheikh Usaimin rahimahumullah da ya zo shi kuma ya bibiyi magana cikin Qur'ani, ya dinga bi har ya tattaro sunaye 81. An gane? Ya ce ya rubuta su a cikin littafinsa, ɗan ƙaramin littafi yana nan kula, amma yana da fa'ida sosai, musamman a wannan janibi na ne asma'ullahi wa sifat. Littafi ne ɗan kula ƙarami. Ya ce ya ambaci waɗannan sunayen wajen 81 a cikin wannan littafin, tare kuma da waɗanda ya sami su cikin hadisai ingantattu.
An sunan littafin kenan guda?
Al-qawa'id al-muthla fi sharh asma'i Allah, fi sharh asma'i Allah al-husna, al-qawa'id al-muthla. Yaqulu ma yanifu, yani ma yazid. Da aka batun malamin sa da ya ce ma yanifu ɗin nan, ai ma yazid, abin da yake sama da ne 80. Wa hadhihi alqa'ida, wannan ka'idar ta sanin rukunai na sunayen Allah, ya ce tanfa'uka fi kulli ismin, za ta amfane ka a kowane ismi suna. To irin wannan haddan shi ne wanda ake ce wanda ya haddace sunayen Allah guda kaza ɗin nan ko da ake ambata cewa 99, duk da malamai suna da magana kan wannan wajen shin adad ne mahsur, ana nufin kawai shi kenan ko dai an kawo shi ne ala sabilin abin nan, an gane? To wannan in ka san waɗannan sunayen da irin ma'anar nan, ka san irin tasirinsu, zai taimaka maka wajen sa bukatunka. Mutumin da ke neman ɗaukaka a wajen aiki, yana ta neman, yana ta roƙon Allah, ya Allah ka ƙara min daraja, ka ƙara min matsayi, ka ƙara min kaza, ka bani kujeran kaza kamar sarakuna da sauransu. Kaga in yana son da gaske yana so sai ƙoƙarin ne sifofi izza, ko ba haka ba ne? Amma kuma kare ne izza kaɗai ba tare da ya haɗa da rahma ba. Dan ka haɗa izza sai ka zama irin wani nan da nan misali da ake cewa wani sai ce shi kawai bai da rahma ne. Rahma kuma ana son shi ga ɗan adam. An gane? To da haka ka nemi izzan tare da tausayi. Allah ya ɗaukaka ka a matsayin wajen aikin ku, amma ka zama mai tausayi ga ma'aikata. Kar ka zama azizun kawai azzalimi. To sai ka dinga roƙon Allah da sifofi na izza, Allah ya ɗaukaka ka. Haka nan idan akwai waɗanda suke neman su sa ka gaba, suna neman sai sun karya ka, kai kuma kana son su ma Allah ya karya su, ba ka roƙon musu hidaya, kana intiƙami ko in kana abin da ya fi dacewa ka roƙi Allah ne ya kare ka, ka roƙa musu hidaya. To amma sai kai ma kana son ka mai da martani, to sai ka dinga ɗaukar sifofi na ƙaha da karyawa da kabir, ya kabirar muta'al, ya aziz, ya jabbar, ya qahhar, ire-iren waɗannan za ka dinga yi kana roƙon Allah su. An gane? Saninka da ma'anar shi yasa za ka dinga wannan zaɓen, baka samu sai ka tabbata mai kame-kame a cikin kogi. An gane? Amma in ka san inda za ka dosan, insha Allah nan da nan za ka ɗauki sifofin da suka dace. In kana neman yalwa na rayuwa, kaga za ka ta ɗaukar sifofin ne, sifofin rahma, sifofin arziki, arziki ko su za ka ta yi roƙon Allah da shi. Ya Razzaq, ya Rahman, ya Rahim, ya Latif. Duk wannan kaga ne sifofi ne wanda suke janyo arziki tare da kuma tausayi cikin arziki. Dan shi yasa Allah zaka ce Allahu latifun bi ibadi, sai ce ne yarzuqu man yasha'u, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Da haka shine mai arziki, ya Razzaq. Arziki cikin falalan Allah da rahamansa, ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Sai ka dinga ce ya Rahman, ya Rahim wajen roƙon wannan mai arziki. Na ya fata duk ma'ana ya maka buɗi a rayuwa. An gane? Idan ko kana neman gafara, laifukan ka sun yawa, da ka san irin ne lafuzan da za ka dinga ɗaukowa su ne irin sunan ne ya Ghaffara, ya ne ya Tawwab, ya ne ya Rahim. Na za ka iya ce ya Rahim wajen neman rahmar Ubangiji ya datar da kai ga tuba. Ya Wadud. Da ka sunayen Allah suna da daɗi kuma suna da tasiri, suna tsananin ƙara wa mumini imani. Shi yasa za ka yi mamaki Allah ya ambace su bayan ya jero su, bayan ya yi magana kan yadda jama'at, wato sandararru abubuwa kawai duniya kanta, sawa'un sama ko ƙasa, abubuwa za ka ga in sun ji sunan Allah jikinsu na girgiza, in sun ji maganan Allah jikinsu na girgiza, har tamfar kaman kai ka wasu ma daga cikinsu har farfashewa suke su daddatse saboda girmama Allah. Kamar da Allah ya ce law anzalna ne hadha alquran ala la ra'aytahu ne mutasaddian, sai ce ne an la'allahu, sai ne biyu ba huwa Allah, sai faɗi suna alamun zat. Wannan alam ne li zatin lahi, ba wanda aka tafi kiran shi da wannan suna. Mutum da ake ɗagawa da nuna isa da rashin kunya da ba wa kai wani sunaye daban-daban, ba ne taɓa ce Allahu. Kalman wannan Allahu ya sa wa kansa ba samu. An samu wanda ya ce wa kansa rabu ko kamar Fir'auna, amma Allahu babu, sai dai kace sun karkata an koma zuwa ga ishtiqaq na kalma a ce mai ilahu, abin bauta. Amma sunan haka Allah wanda ke cike da ni girmamawa, wato kawai da kake shi kansa ɗauke yake da wani ma'ana na girmama sunan Allah. Huwa Allah, la huwa Allah alladhi la ilaha illa huwa. Duboni kira alimul ghaibi wash shahada, sai ce kuma huwa ar-rahmanur rahim. To lokacin da aka ce huwa Allah ɗin nan, akwai tarbiyatul mahaba wa takhwif, ma'ana asar kansa yana fa'idantar da firgitarwa da tsoratarwa da nuna isa Allah. Sannan ya ƙara ce kuma bai tsaya ba, ce la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da ya cancanta a bauta masa sai shi kadai, illa huwa. Aka kawo qasr wal hasr lokaci guda aka ayyana. Sannan sai ce kuma kaga nan hankali ya riga ya tashi, mutum ya rude. To Allah da yake rahamarsa ta ishe ka, kar ka rude. Sai Allah ya ce amma ba huwa rahmanur rahim. Sai sake kawo kuma sifar da zai kwantar maka da hankali, ce kuma huwa ar-rahman, shi ɗin nan dai wanda ka firgita yanzu da sunansa ka ji wani irin buwaya, to kuma shi ne ar-rahman. Sai ka shi sigatul mubalagha, mai cikakken rahma, wanda rahmarsa ya buwaye komai da kowa. Sannan kuma ar-rahim arwai, mai tsananin rahma ga mutanen kirki. Can ar-rahman mai tsananin rahma ga kowa da komai, ba abin da bai ƙarƙashin rahmar Ubangiji. Ar-rahim kuma a nan mai tsananin rahma, ziyada ƙari akan rahmar farko, amma ga masu biyayya gare shi zai datar da su a nan duniya, sannan kuma ya ji kansu a ranar tashin alkiyama. Duk wanda cikin mai asar na sunan Allah sannan ya ci gaba da ambatan sunansa, wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliq al-bari al-musawwir, lahu al-asma'ul husna. Sunaye kyawawa sun tabbata ga Allah. Wa hadhihi al-qa'ida tanfa'uka fi kulli ismin min asma'ihi al-husna al-muta'alliqa bil khalq wal amr was thawab wal 'iqab. Sunayen Allah subhanahu wa ta'ala sun ƙunshi abubuwa ɓangare guda uku. Ɓangare na farko shi ne nuni akan sunan Allah, sannan ɓangare na biyu tabbatar da ma'anar sunan, sannan ɓangare na uku tasirin sunan ga bayan Allah da duniya baki ɗaya.
Malamai sun rubuce-rubuce akan asma'ullahi wa sifati, irin su Imam al-Baihaqi da sauransu, ga mu'asirai da dama, irin shi Sheikh Usaimin da ya ce mana Qawaid Musla, irin su Al-Badr, Abdul Muhsin Al-Badr, duk suna da littattafai irin su, ga littattafai daban-daban fi asma'illahi al-husna da suke mana bayani da tasirinsu, kamar Dr. Muhammad Ratib An-Nabulsi, shi ma yana da sharhi da ya mumta na asma'illahi al-husna. Shi sharhin nashi ma dama ya fi kallon tasirin da muke magana ne a nan, shi kuma ya tarkizi a nan da yake likita ne, fitaccen likita sosai. Da haka yana da ne sirrin sanin abubuwa daban-daban na ɓangarorin ɗan adam. To sai ya amfani kuma da ilimin da Allah ya bashi na addini. Idan yana maka sharhin tasirin kowace suna, gaba ɗaya za ka ji ba ka son ka tashi, saboda daɗi da yadda abin ke tasiri a cikinka. Saboda haka asma'ullahi husna suna da tasiri sosai, suna da matuƙar tasiri. Waɗanda suka san Allah haƙiƙanin Allah, suka san sunansa, suka girmama shi, yana da wahala daga suna saurin faɗawa laifuka. In suka tashi laifuka suna tuna Allah, ko da suna yi dama ɗan adam ko da same shi laifi, sai dai waɗanda Allah ya kare, annabawa. Amma za ka ga yana ƙoƙarin kiyayewa. Wani lokaci Imam Ibn Rajab yana ambata cewa wani mutum ya yi ƙoƙarin bin wata mace a daji, ta ƙi, sai ke ce mata, "Baiwa Allah, a cikin wannan duhun babu kowa da ke ganin ko babu wani gari kusa, don me za ki mun haka? In ban da taurarin nan ba wanda ke ganin." Sai take ce masa, "To ina wanda ya fitar da taurarin, ka manta da shi? Fa aina mukawkibuha?" Wannan me yasa? Girman Allah da tasirinsa a cikin zuciya. To idan mutum na ɗauke ya fahimci irin wannan sirri, shine zai sa duk sanda wani abu ya taso zai sa yin akan wani takarda, sai ce, "Kai, to ina kuma kaza?" Sai ga ya ɗan haƙuri ya dawo. Idan abin ya fi ƙarfinsa a wajen ofis, kuma imaninsa bai kai ya iya haƙuri da wannan aiki da yake ɗauke da shi ba, saboda wani idan ya matsa ba zai sani ɗin nan ba, sai dai bar kujera, musamman a ƙasar Najeriya, sai dai ka bar kujera in dai ba za ka yi sani. To imanin ka bai kai ka bari ba, to shi kenan sai ka ƙi abin a zuciyarka. Abin da zai tabbatar da ƙin shi ne, kasan ba a sanin banza a Najeriya. Mafi yawa 90% ba a sanin banza. In dai har sai ka yi sani abin zai fita, to ana gama kuwa za ka ji alert mai ƙarfi. Wallahi alert za ka ji mai tsoka wanda za ka ruɗe. In ba Allah ya kiyaye ba sai ka halatta abin da za a can kai ɗin da sai ka faɗa. Shi da na sun wa kaina ba hasara. Kana ce da ka so kanka hasara, ka zama hasarar ne. Ka yi muwafaka. Abin da kai a baya tafi. Wannan shi ne abin da ke faruwa a ƙasar mu. A shi kenan, tun da ka ga alert mai ƙarfi, sai ka roƙi Allah kariya. Ka ce, "Ya Allah, ka tsare mana imanin, ka azurta mu da halal." Sai ka ɗau dukiyar, ba kai saka tona musu asiri ba, sai ka ɗauki dukiyar ka je ka raba wa bayan Allah, ka yi aikin alkhairi inda ya dace ka yi. Da wannan Allah ya ga nufinka, Allah zai ɗaukaka darajanka, zai sa a waye gari a kai lokacin da ba isa ma a zo a matsa ka sai kayi wannan. Amma malam, ka zo ka yi sani da kyar kana ta abun nan, can bayan an gama sai ka ga miliyan mai wannan fa mai ɗan ƙanana kenan, irin na ƙasa ƙasa ya ga miliyan 5. Amma a Najeriya ai ƙanana harkar miliyan 5 ai harkar yara ne. Ai za ka ji miliyan 20, 30. Kawai kana fa zaman ka kowane haka yau sai ka ga alert ɗin miliyan 30, 40. Duk wannan ba komai ba ne. To sai ka samu nutsuwa, ai na son kai na hasara, aka je aka ɗebo wannan, aka ɗebo wancan, aka gyara wannan, aka canza motoci, aka yi waye.
Shikenan ka shiga layi. Allah ya tsare. Daga ne za ka rinka mamakin kanka kafin sai ka ce wai ya aka yi ne shiga cikin wannan tawaga, yadda aka yi ka shiga kenan. Wannan yardan da kai da kuɗin da aka turo maka shi ne sai Allah ya ga cewa shi zuciya ba ta cika da imani ba, ta cika da tsoron Allah. Sai Allah ya ƙyale zuciyar da dabarar mai zuciya. Da zarar Allah ya ƙyale ka da dabarar haka, shikenan an gama, ba za ka iya komai ba. Fa alayka an tu'mina bi annahu alim, dole ka imani cewa alimun ne. Sannan kuma ya sifantu da sifar mai al'ilm, ba wa sifatul ma'ani ba ne kawai ka ce wai a ka ce kawai wannan suna ne ko kawai bai da wani dilala da wala. Al'alim ne kuma ittasafa bi sifatul ne al'ilm, ilmin sa ba irin naka ba ne, ba irin nawa ba ne. Wa fawqa kulli dhi ilmin bi alim, shi ilimin sa ahata bi kulli shay'in ilma, ahata bi kulli shay'in ya ce ya ilimin sa ya gane dukkan komai komai. In aka zo da wani irin siyaki da na kira haka bi kulli shay aka kawo babu tufidu min umum istighraq istighraq, dukkan wani abu da ke doron duniya da ƙasa, sama da ƙasa, Allah ya san shi gaba ɗaya. Shi kulli shay'in alim, dukkan wani abu Allah ya san, wa hata bi kulli shay'in ilma. Da ka ilimin Allah ba irin ilimin ba ne balle ka ce in ka ce Allah na da ilimi kenan sabaka yana jahilci kamar da ɗan adam in aka ce ya ilimi da can ne jahili ne, an gane ba ruwanka da shiga wannan wani babi daban. Akwai firak, wasu ƙungiyoyi na musulunci wanda suke karkatattu da suke ɗaukar irin wannan su ce ba a cewa Allah ne yana da sifa na al'ilm, domin ba jahili ba ne balle a ce ya sifantu da ne da al'ilm. Musamman sifofi na kamala da ruwa da nuna isa, wannan duk sifofi ne na Allah in ya sifanta kansa da shi cikin Alƙur'ani kuma sunayensa, in ko manzon Allah ya kira shi da shi ko kuma ya ne sifanta Allah da su. Wa zu ilmin azim, mai ilimi ne mai yawa, wa muhitun bi kulli shay'in qadir, mai cikakken iko, zu qudratin wa quwwatin azima, ma abocin kudura da ƙarfi mai girma, wa yaqdiru ala kulli shay, kuma mai iko ne akan komai, wa rahimun zu rahmatin azima, mai rahma ne ma abocin rahma ne yawa, wa rahmatuhu wasi'at kulli shay'in, was-salasatu mutalazima, dukkan su waɗannan guda uku suna lizintar sunan Allah. Ma'ana ar-rahim sunansa ne, sannan kuma rahmatun ne sifarsa ne, sannan kuma asar ɗin rahmar ta buwaye ta ƙunshi ta shafi ne komai da kowa a duniya. Babu cikin wannan zaman da nake cikin wannan masallaci da irin yadda aka ƙawata shi da sauransu, duk mai cikin menene asar ne na ne rahmar Ubangiji. Lafiya da muke ɗauke da shi a yau har muka iya zo mun zauna muna sauraron wannan karatu, duk asar ne min rahmatillah, cikin rahmar Ubangiji. Wasu suna a kwance asibiti, wasu ba sa iya gane wanda ke kansu, amma cikin rahmar Ubangiji ga mana a haɗe kuma a cikin ɗakinsa. A yanzu haka wasu suna na zaune a waje, ba wai cikin gida ba ne cewa suna da muhimmin al'amari da za su yi, amma ba su samu damar su saurari su zauna a cikin ɗakin Allah su ambaci Allah har zuwa lokacin isha, balle su saurari karatu misali. Kai Allah ya dace da kai. Duk irin wannan duk asar ne min asari rahmatillah. Falismu dalla ala alwasfi wa dhalika dalla ala almuta'alliq. Wannan karanta ko ka'ida da sauri saboda lokacin sallah. Falismu dalla ala alwasf, suna yana nuni akan ne akan sifa, kamar da duk muka karanta yanzu. Al-alim lahu sifatun ne al-ilm, wa ilmuhu min asar ɗinsa ahata bi kulli shay'in ilma. Al-basir ismuhu, sannan ya zama min sifatun ne, yana sifatun ne kenan na, sannan kuma ya zama minhu me na annahu basirun bi kulli shay, annahu basirun bi kulli shay. Wato Qur'ani na da daɗi in kana bi za ga inda Allah zai ce al-alim da inda zai zo ce al-basir, sai ka ga wuraren kowanne ya dace, kamar da muka yi bayani a farko.
Faman nafa wahida min hadhihi al-umur thalatha, wanda ya kore ne daga cikin wannan abubuwan uku, yace ko ya kore suna, ko ya kore ma'ana, ko ya kore tasirin ma'ana, fa innahu lam yatimma imanu, wannan imanin sa bai cika ba, bi asma'ir rabbi wa sifatihi, da sunan Ubangiji da sifofinsa, alladhi huwa aslu tauhid, wannan shi asalin tauhid. Wannan tafi bi hadha al-anmuzaj. Al-muzaj yace bari mu takaitu da wannan ne ɗan misalai da muka kawo. Al-anmuzaj jam'u ne namuzaj, liyu'rafa annahu al-asma, liyu'rafa anna al-asma'a kullaha ala hadha an-namt. Ka dai sani don ku sani cewa duk sunayen duk sunayen Allah sun ƙunshi wayannan ne bangarori da muka ambata. هذه القاعدة مرت علينا ما لم نسميه wannan ka'ida mun karanta irin su a baya, wa anna hadhihi shuruط الثلاثة فيما إذا كان الاسم متعديا. Dan sharhin da malam ce mafi yawa wayannan abubuwa guda uku, suna yayi nuni akan suna, ya nuni akan sifa, sannan ya nuni akan me asa, suna lizimtar suna da suke ne muta'addiya, waɗanda suke iya ta'addi bi nafsiha, mithlu as-sami'u da ne al-alimu da khallaq wa ma ashbaha dhalika. Irin waɗannan sunayen suna nuni akan zatin Ubangiji, sannan kuma suna nuni akan ma'ana da ya sifantu da shi, sannan suna nuni akan ne muta'alliq na wannan ilimin, kamar na wannan sunan, kamar da muka yi bayani. Amma idan kana laziman, idan sunan lazimi ne, ma'ana wanda baya buƙatar maf'ulun bihi, fa innahu yu'manu al-qawlu bil iman bil ism was sifati faqat. Shi wannan kawai ana buƙatar a yi imani da ne da ainihin suna da sifar ne kawai. Misalu al-hayy. Al-hayy, tu'minu bi anna hadha al-ism al-hayy ismun min asma'illah. Na farko mai yadda cewa al-hayy suna ne na Allah, wa tu'minu bi annahu dhu haya, sannan Allah yana da rayuwa. Wace irin rayuwa yake da shi, shi kaɗai ya san irin rayuwarsa. Ba ma buƙatar mu ce ai in muka sifanta Allah da rayuwa mun sifanta shi da kaza. Wa hadhihi hiya sifa, lakin ma laha asarun tata'allaqu bihi, لأن هذه الصفة لازمة لا تتعدى موصوفها. Ita wannan sifa ba ta da wani asar da ita ta'alluki zuwa ga ne wasu abubuwa. Yace saboda hadhihi sifa lazimatun la tata'adda mawsufaha, lazimi ne ba lazima ce, ba ta ƙetare ga wanda ya sifantu da ita. Ba a ce rayuwarsa ya shiga cikin rayuwar mai cikin wani abu, don rayuwar Allah khas, shi kadai ya sani irin wannan rayuwa. Man alladhi ankara dilalata al-ismi ala sifa? Qalu nu'minu bil ismi biduni, yace ba kamar yanda wasu suka karyata ne dilalan suna akan sifa, kamar irin yadda suke ce nu'minu bil ismi biduni an yakuna lahu sifa, kawai ni imani da cewa Allah na da suna amma bai da sifa. Kamar misali muka ce al-basir ɗin nan, sai mu ce suna ne na Allah, Allah ya sa wa kansa al-basir, amma ai mun ce yastalzim yana da ma'ana, sai zama sifatu ne al-basar. To kar mu ce Allah na da basar, saboda idan muka ce Allah na da basar a wajen su, mun sanya wa Allah ne, mun kamanta Allah da ɗan adam, kamar wasu ɓangaren na sha'ira da mutazila da sauran sun tafi akan irin wannan magana. Fa huwa sami'un bila sam, wasu mu ce yana ji amma ba bai da sami'u ne, mu ce sunansa ne kawai sami'u bila sam'i, amma kar mu ce yana da sifanci. Sannan basirun bila basar, mu ce basirun sunan shi ne kawai, amma kar mu ce yana ne yana da. Wa yad'una anna Allah sami'un bi dhatihi kawai, la bi sifatin hiya sam. Sun ce Allah kawai shi Ya sunansa ne kawai sami'un, amma baya sifantuwa da sifatin sam'i, kuma alimun bi zatihi la bi sifatin ne bi sifatin ilmi. Sunayen Allah akwai wanda suke nuni akan zatin Allah, irin waɗannan sifofi da muka ambata. Sannan akwai waɗanda suke nuni akan sifofi fi'iliya, sifofi na ayyukansa, kamar al-khallaq, al-khaliq ai suna ne na Allah, sifarsa zai zama ne yana da sifatu ne al-khalq. Kaga sifatul khalq sifa ce ne fi'iliya ba zatiyya ba. Ar-razzaq, akwai sifatu ne rizq, sifatu ne rizq, shi wannan sifar ne fi'iliya ce, ba sifa bace ne zatiyya. Haka nan za mu samu sunaye daban kamar at-tawwab misali da al-ghafur. Kaga at-tawwab yana sifatu ne tauba, at-tawbatu sifa ne fi'iliya, al-ghafur sifatu ne sifatu ne ƙunshi al-ghafur ko sifa ce ne fi'iliya na. Sannan kuma ne kamar al-muhsin, al-afu, duk wannan sifofi, sifatul afu ko sifa ce ne fi'iliya. Sannan ɓangare na uku shine sunayen da suke nuni akan gaya mutlaq na tanzih, su kawai sun zo su nuni akan tanzih, tsarkake Allah da nuna kamalarsa da tsarkake shi daga dukkan wani naqasu. Akwai waɗannan sunayen su kuma irin su ne al-Quddus, kawai duk da ala sifatul ne qadasa ko tsarkake Allah cewa ne ya kuɓuta da dukkan wani abu. Sannan assalamu yana nuna cewa Allah kubutanci ne daga dukkan wani ne aibi, babu wani aibi da ake jingina shi zuwa ga Allah. As-subuh ko subhanahu wa ta'ala. Da haka sifofin Allah suna da cikin mafi girman abin da ya kamata ɗalibi ya bashi mai mahimmanci, saboda faɗin shi ne kusan jigo na tauhidi. Ayoyi da dama masu yawa suna tabbatar da wannan. Allah na ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kaga ashe abin da ake buƙata shine mu san hikima da girma da sunayen Allah. Ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Da ya kawo batu akan halitta sai ya ce a ƙarshe illan da yasa ya haka ce ne lita'lamu anna Allah, don mu sani. Shi yasa wura da fa'alam annahu la ilaha, wannan an nuna mana cewa girman ilimin tauhidi, musamman asma'illahi husna, suna da cikin abin da ya kamata mutum ya bawa ihtimami, sannan ya san yadda zai bauta wa Allah. Shi yasa Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mutum ya san yadda za a bi zai bi ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sifofin Allah da sanin sunayensa suna da girma. Shi yasa ko a Qur'ani mai girma, surorin da suke ɗauke da tsantsan yabon Allah sun fi waɗanda ba sa ɗauke da wannan wajen ne cikar ma'ana wajen batsewa da ɗaukaka. Suratul Ikhlas ba an ce tana daidai da mai sulusi ne na Alƙur'ani mai girma, saboda irin darajar da ke ɗauke a ciki. Suratul Fatiha, manzon Allah ya ce tana da shi, ita ce ne sura mafi girma a Qur'ani mai girma, mafi ɗaukaka, sura mafi ɗaukaka a Qur'ani. Ba kuma ta hadisin Abi Sa'id Mu'alla, lokacin da manzon Allah ya shiga ya sallama, ya masa sallama yana nafila bai amsa, sai da ya gama nafila ya zo, sai manzon Allah yake ce masa, na maka sallama baka amsa ba. Sai yake ce ina sallah ne ya Rasulullah. Sai ce alam yaqulillah, ba Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillah wa lirrasuli min idza da'akum lima yuhyikum. Ba Allah ya ce ya ku mu'minai ku amsa kiran Allah da manzonsa ba idan suka yi kira ku zuwa ga abin da zai raya ku? Sai ce to kafin na fita a wannan masallacin zan sanar da kai Sura mafi girma a Qur'ani mai girma. Ya ce har manzon Allah ya gama abin da zai, ya tashi zai fita, sai na riƙe hannunsa zai taka kafarsa zai wuce. Na ce, ya Rasulullah, ka ce za ka sanar da ni sura mafi girma cikin Alƙur'ani mai girma, ba ka sanar da ni ba, gashi za ka fita. Sai ce, ya kake za ka yi sallah? Ya ce, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sai manzo Allah ya ce, hiya sab'ul masani wal qur'anul azim alladhi utitu. Wannan ita ce ɗar kwaikwar bakwai wacce ake yawan maimaita ta, wanda kuma ita ce al-qur'anul azim, al-qur'ani mai girma wanda aka min in aka min ni'ima ta aka bani ta, allati utitu. Sannan har wa yau dan ya nuna mana girman asma'ullahi husna, wani lokaci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya tafi kafaɗar Ubay bin Ka'ab, sai ke ce masa, wace aya ce mafi girma a cikin Alƙur'ani mai girma? Sai Ubay bin Ka'ab sai ke ce, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai manzo Allah ya bige kirjinsa, sai ya irin dan taba ƙirjin da ya ce, li yahlika al-ilma Abul Munzir. Allah ya kara maka ilimi, ya kara maka buɗin ilimi ya Abul Munzir. Ma'ana ya faɗi ne amsan daidai, an gane wannan na me yasa Ayatul Kursi ta zama ne mafi girman aya cikin Alƙur'ani mai girma? Saboda ta ƙunshi ne an kama Allah. Allahu mene? La ilaha, kuma me? Alhayyu alqayyum, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, lahu kuma ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa ya'lamu wa ma khalfahum wala min 'ilmihi illa wasi'a kursiyyuhu. Dubi cikin buwaya da batsi. Tafkiri fi zatin lahi kawai ba za ka iya ka bar shi, ka bi abinda Allah ke son mu sani ya sanar da mu. Duk abinda Allah ke son mu sani dangane da shi ya sanar da mu, da yadda za mu gano kasancewarsa mawjud, da yadda za mu gano girmansa da ɗaukakarsa, duk ya gaya mana. Amma sauran wasu sirrori ya bar wa kansa ilimi. Duk abin da yake son mu yi masa ya sanar da mu a cikin kuma wannan littafin mai girma. Bayani akan asma'ul lahi husna da faɗi, a nan za mu dakata, mun tsawaita saboda lokacin sallah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Fi su'al. Na'am. Na'am. Dr. Muhammad Ratib Annabulsi.
To malam, kamar yadda malamai suke magana akan Suratul Ikhlas.
Na'am.
Tana matsayin 1 over 4 na Alƙur'ani ko?
Eh, na'am. Wajen ma'ana da take ɗauke da shi. Saboda ka ɗauki suran gaba ɗaya, za ka gani tsantsan madaran tauhidi. Qul huwallahu ahad. Bayan ka san Allah shi kaɗai, ka ga dukkan wani ibadanka da za ka yi, dole ka zama ka ne tsarkake shi gare shi. Sai ce Allahu ne as-samad. Allah ba abin da ya tsana yin shirka, ba abin da Allah ya tsana ga halittarsa irin ya haɗa shi da wani. Sai ce lam yalid wa lam yulad, ya nuna kamalan mutlaq na istighna'insa. Domin daga cikin alamar buƙatuwa ya zan kana da buƙatar wani da zai zauna kusa da kai ɗebe maka kewa, ko ya taimaka maka, ko ya maka kaza. Munan muna tsananin buƙatuwan 'ya'ya ba don me? Don su ɗebe mana kewa, don su taimaka mana kan wasu abubuwa. To dan Allah ya nuna maka wannan ku ne, tun da ku ake magana da ku mutane da aljanu, irin hankulanku da tunaninku shine a nan ne, kuma taimakekeniya da ke tsakaninku ne wajen 'ya'ya da dangantaka. Sai ce shi kuma lam yalid wa lam yulad, ba fa haifarsa aka yi, bai haifa ko ba haife shi. Tun daga nan ma ya kamata ka ƙyale, kar ka tsaya ka tsawaita ce wai wa ya yake shi, yadda yake kawai, yadda ya faɗa maka ƙudurorinsa, kalla ga sunan daban-daban a duniya, abubuwan ban mamaki, ka ɗauki wa'annan matsayin asar.
Ya zama maka kawai shaida akan yana kuma ya isa, tunda abin da ake son a yi bai gana ba zai yi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Na'am. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka mafi ɗaukaka. Muna roƙonka da sunanka Rahman, da sunanka Rahim, da sunanka Ar-Razzaq, da sunanka Al-Fattah. Ya Allah, kai mana buɗi na alkhairi. Ya Allah, kai mana buɗi na alkhairi. Ya Allah, kai mana buɗi na alkhairi. Ya Allah, ka azurta mu da arziki mai amfani. Ya Allah, ka ba mu arziki mai amfani. Ya Allah, ka ba mu arziki mai amfani. Ya Allah, ka azurta mu da imani ingantacce. Ya Allah, ka azurta mu da imani ingantacce. Ya Allah, muna roƙonka da sifofinka Al-Aziz, da sifanka da sunanka Al-Qahhar, da sunanka Al-Jabbar, da sunanka Al-Kabir, sunanka Al-Muta'al. Ya Allah, ka karya dukkan waɗanda suke da hannu wajen kawo rashin zaman lafiya wannan ƙasa. Ya Allah, ka karya su. Ya Allah, ka ɗaiɗaita aniyarsu. Ya Allah, ka shafi ƙarfin dukiyarsu. Ya Allah, ka shafi ƙarfin dukiyarsu. Ya Allah, miyagun mutane da suka hana da zaman lafiya, ya Allah, kai mana maganinsu. Ya Allah, kai mana maganinsu. Ƴan uwanmu da ke hannunsu, ya Allah, muna roƙonka da sifan Wadud. Muna tawassuli da wannan zama da muke, ya Allah, ka kwato su, ka fito da su daga hannun waɗannan miyagun mutane. Ya Allah, ka fitar da su daga hannun waɗannan miyagun mutane. Ya Allah, ka tseratar da su daga hannun waɗannan miyagun mutane lafiya. Ya Allah, ka kama zaman lafiya wannan ƙasa. Allah, ka taimake su. Ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, ka yi riko da hannunsu zuwa ga dukkan alkhairi da zai kawo ci gaban wannan ƙasa. Ya Allah, ka taimake mu akan abin da zai kawo ci gaban wannan ƙasa. Ya Allah, ka kare mu, ka kare zuri'anmu daga dukkan fitintunu da suka bayyana da wanda suke ɓoye. Ya Allah, ka yaye mana baƙin cikin duniya da na lahira. Ya Allah, ka ba marasa lafiya mu lafiya. Ya Allah, ka ba marasa lafiya mu lafiya. Masu lafiya, Allah, ka ƙara mana lafiya, ka azurta mu da godewa lafiya. Ya Allah, ka azurta mu da godewa ni'imar lafiya da ka ba mu. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa kakanninmu, ka gafarta wa malumanmu, ka gafarta wa danginmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ka sanya firdausul a'la makoma gare su. Ya Allah, ka sanya firdausul a'la makoma gare su. Ya Allah, ka ƙara shirya mana da zuri'anmu. Ya Allah, ka ƙara shirya mana da 'ya'yanmu maza da mata. Ya Allah, ka ƙara shirya mana da 'ya'yanmu maza da mata. Ka kare su daga dukkan fitintun da ke ta bayyana da waɗanda suke ɓoye. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.